Bayanin abin da ya faru na fitowa ta 104 a shirin fim ɗin Tarkon Ƙauna. Cikin hanzari, Zaira ta tura Umar cikin wani ɗaki, sannan ta je ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa sai ta ga babanta Salim ne a ƙofar gidan. Shi kuwa mamaki ya kama shi, me yasa ta ɗau tsayin lokaci ba ta buɗe ƙofar ba? Zaira ta yi hanzarin ɓoye takalman Umar a bayanta. Baba Salim shi ma ya cire takalmansa. Sai ya yi yunƙurin zuwa inda Umar ya ɓoye don ya ɗauko littafinsa a cikin rashin sani. Sai Umar ya yi sauri ya shiga bayan kwaba. Sai Zaira ta yi sauri ta zaunar da Salim sannan ta shiga ɗakin sai ta ce wa Umar, kar ka yi yunƙurin fitowa har sai na yi yadda na fita da kai daga gidan nan. Zaira ta yi ta ƙoƙarin yadda za ta fidda Umar a lokacin da kawu Salim yake ɗakin wanka. Amma sai ya fito ya ce babu tawul. Can ba jimawa Yasmin ita ma ta shigo gidan. Sai Umar ya ji suna magana akan rashin kuɗin da ya sa ba ta je makaranta ba, har ba ta je jami'a ba. Zaira dai tana ta gadin ƙofa saboda tana tsoron kar wani ya shiga ɗakin da ta ɓoye Umar. Kwatsam sai wayar Umar ta yi ringe ta yi ƙara. Nan take ya sauri ya maka ta a silent. A ɗaya ɓangaren Alif lanta ɓace saboda Umar ya ƙi ɗaukar kiranta a lokacin da take buƙatar tambayarsa kan wani abu game da aiki. Sai Nihad ya shigo gida ya ce, wataƙila na iya taimaka miki. Alif ta ce, a'a, wannan ya fi ƙarfinka. Nihad ya ce, a abubuwa da yawa sun canza bayan tafiyarki. Sai Alif ta ce, a kwanakin gaskiya da alamar tambaya akan Umar game da Zaira. Nihad ya ce, so kenan. Sai Alif ta ce, kai rufe mana baki. Sai Jibril ta tsawata musu ta ce, ku daina mana maganar aiki a cikin gida. Muzayyim da ke gefe ta ce, gaskiya bai dace ba. A ɗaya ɓangaren kuma Fikirat baban Kore, bayan ya sa an kawo masa Kore, ya ce masa, me yasa ka zaɓi kana kwana a shago? Kore ya dubi uban cikin ɓacin rai, ce ba na buƙatar komai daga gare ka baba, na sha gaya maka haka. A wannan lokaci kuwa Kore sai dai aikawa Yasmin wasiƙa yake yi domin baya samun daman kiranta a kodayaushe. A gidan su Zaira kuwa Yasmin ta shiga ɗakin da Umar ya ɓuya, sai wuf ya ƙara ɓuya. Ta shigo ta ɗau maganinta ba tare da ta gan shi ba. Sai Umar ya yi ta ƙoƙarin yadda zai ya fita, amma babu mafita. Sai Zaira ta zo ta ce masa, nan fa ba kamar gidanka ba ne domin babu ƙofa a baya. Umar ya ce, ya zama dole na tafi. Zaira ta ce, ka yi haƙuri, ka zauna, ni zan fitar da kai. Da daddare Umar ya fara jin yunwa da ƙishirwa. Zaira ta ce, ka ci apple ɗin mana. Umar ya ce, ba na cin apple. A daidai wannan lokaci ne Aishe ta kira Umar. Umar ya mata text ya ce, Zaira tana nan lafiya. Sai ita kuma Aishe ta ce, to ka gaishe ta sannan ka sumbatan min ita. Umar ya tashi ya miƙe na ɗan lokaci. Zaira ta tsaya tana kallonsa. Sai kawai Umar ya ce, yaya zan yi na fita daga gidan nan? A nata ɓangaren Yasmin tana so su kwanta da Zaira waje guda domin su tattauna. Sai kawai ta zo, Umar ya sauri ya kauce. Yasmin ta ce, na ji matuƙar rashin jin daɗin bisa tafiyan mahaifiyarmu. Umar da ke callaɓi duk ya ji magana da ta faɗa. Sai bayan da ta tafi, Zaira ta ce, abin da ka yi wa mahaifiyata ita ma ƙanwata ya shafe ta. Umar ya ce, wai me yasa ba za ki gane ba ne? Ba ni da laifi, ba ni na kore ta ba. Zaira kawai ta kalle shi ta yi shiru. Shi kuwa Kore bai zame ko ina ba sai gidan su Yasmin. Ya tsaya a daidai tagar da suka saba haɗuwa da Yasmin. Ta buɗe labule ta gan shi, ya miƙa akwati sai ta zo ta ɗauka. Ta tafi ta kwanta, sai ta buɗe ta karanta kamar haka: rayuwa ba ta da wata ma'ana ba tare da ke ba. Ta yi murmushi sannan ta ɗora ta ƙirjinta ta kwanta domin ta yi bacci. Zera Ta yi ta ƙoƙarin fidda Umair yayin da Salim ke bacci. Amma kwatsam sai Salim ya farka. Sai Umair ya koma ɗaki a guje. Sai Zera ta ɗauki mayafi ta rufe Salim. Sannan ta kai wa Umair ruwa, ya karɓa ya shanye lokaci guda. Daga nan suka zauna a kan wani mayafi suna hira. Washe gari da safe suna kwance, Zera ta ɗora kanta akan kafaɗar Umair. Sai Umair ya farka, ita ma Zera ta buɗe ido. Suka tsaya ɗan wani lokaci suna kallon juna. Can aka ƙwanƙwasa ƙofa. Yasmin ce ta ce za su fita. Zera ta tashi ta fita ta je ta shirya musu abin karin kumallo. A daidai lokacin da wayar Umair ta yi ƙara. Typhoon ne ya ce idan ba a samu matar ba to fa za a rufe fayil ɗin da muke fayil ɗin mutumin nan. Zera ta ce wa Umair, kai ne ka kori mamata fa. Umair bai kula ta ba. A wannan lokaci ya samu dama da shi ma ya fita daga gidan. Bayan Umair ya tafi ya bar Zera cikin damuwa ba tare da ya ce mata komai ba. A daidai wannan lokaci ne Laila ta zo wajenta. Ta shigo ciki bayan gaishe-gaishe suka zauna, sannan Laila ta ce, ya kamata ki ɗan daɗa haƙuri saboda ba na tunanin Umair yana da hannu a tafiyar Mama Sabim. Zera ta ce a'a, babu wani, wannan tabbas shi ne sanadiyar tafiyar mamata. A gidan su Umair kuwa Aisha ce ta yi tsinke zuwa ɗakin Umair, sai ta tarar har ya shirya zai fita aiki. Sai Aisha take zargin lalle wani abu ya faru tsakaninsa da Zahra, saboda a kwanakin nan ta ga Umair ya canza sosai. Amma Umair ɗin ya ce mata babu wata matsala tsakanina da Zahra. Sai Aisha ta ce, shin da gaske kana son Zahra? Umair ya ce mata eh, ina matuƙar ƙaunarta. Sai ta ce to ƙila ka yi kewar Zahra ne saboda a kwanakin nan ka canza sosai. Ta kuma ƙara da cewa idan ma da matsala tsakaninku zan ji daga wajen Zahra. Nan take ta ɗauki waya ta danna ta kira Zehra. Ta ce mata ina son mu haɗu da ke saboda akwai maganar da nake son mu yi da ke saboda na yi kewarki. Sai Zehra daga can ɓangaren ta ce babu damuwa. Zehra a nan take ta yanke shawarar faɗa wa Aisha komai. Amma Laila da ke kusa da ita ta ce kin san fa Aisha ba ta da lafiya, saboda haka ki daɗa tunani a kai. Daga nan suka yi sallama da Laila ta tafi. Omer na ofis ya rasa abin da yake masa daɗi, sai ga Alif da Nihat sun zo. Alif tana cewa ita ba za ta yi aiki da Nihat ba. Omer ya ɗago kai ya kalle ta cikin tsawa ya ce mata ko ku yi aiki tare ko kuma ku ba aiki tare. Alif ta ce ta canja magana, wai kun samu matsala da Zera ne saboda ka canza a kwanakin nan. Cikin fushi Umair ya ba ta amsa, wace ce ke da har zaki magana akan matata? Ta kalle shi na tsawon lokaci, sannan ta juya ita da Nihat suka fita. Ɗan lokaci kaɗan Umair ya sami kiran waya daga wajen Damir cewa ya zo wannan babbar gada. A nan take daga ɗaya ɓangaren ma Laila ta kira Zahra ta ce mata ta zo wannan gada. Umar yana zuwa sai ga Zehra ya ce mata a'a, Damir ne ya kira ni. Ita ma ta kalle shi ga alamun ya haka. Daga nan ta kaɗa kai ta ce babu amfanin magana da kai saboda abin da ka yi wa ba mata baka cancanci yafiya ba. Sai Umar ya ce na ji na ɗau laifin, yi haƙuri, amma ba ni na kori mamaki ba. Sai Zahra ta ƙi ta haƙura, sannan ta kira Aisha a waya domin ta gaya mata gaskiyar lamari. A nan take Aisha ta juyo kiran zuwa ga Umar, take ce masa zan yi mitin da Zehra. Umar yana fargaba karfa da gaske faɗa matan za ta yi, ya tsaya ya zira Zehra ido. A can gefe guda kuwa Aisha ce a tsaye a ƙofar wajen shan shayi tana jiran Zehra. Zuwa can sai ga Zehra ta zo ta tsaya gabanta bayan gaishe-gaishe. Aisha ta ce ki faɗa mini me ke faruwa saboda na shiga damuwa. Zehra ta ce mu shiga daga ciki tukunna. Kan su shiga ne suna tafiya, ai nan take sai Aisha ta yanke jiki ta faɗi ƙasa tim. Zehra ta sunkuya ta ɗago Aisha.
Sai kawai ta fara ihun neman taimako. A daidai wannan lokacin ne Umar da garzayo a guje a mota. Yana ganin Aisha a ƙasa, kawai sai tsalle ya fito, idansa cike da hawaye. Ya zo ya rungume uwarsa yana kuka. Wannan shi ne ƙarshen Tarkon Ƙauna kashi na 104. Ku saurare mu a kashi na 105. Mun gode.